Jakadan ƙasar China wanda yake zaune a jamhuriyar Nijar ya kai wata ziyarar nuna goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, ita dai wannan ziyarar na zuwa ne kwana guda bayan da Faransa ta ce ta shirya mayar da martani idan aka kuskura aka kai hari kan dakaru da ma'aikatan diflomasiyyarta da ke aiki a jamhuriyar Nijar. Jakadan China da ke jamhuriyar Nijar mai suna Jin Changfeng ya kai ziyarar nuna goyon baya ga sabon ministan tsaron ƙasar Janar Salifou Mody, kamar yadda aka bayyana a shafin ma'aikatar tsaron ƙasar. Ziyarar dai na zuwa ne kwana guda bayan da Faransa ta ce ta shirya mayar da martani idan aka kuskura aka kai hari kan dakaru da kuma ma'aikatan diflomasiyyarta da ke aiki a jamhuriyar Nijar. Jakadan na China ya yi wa ministan tsaron Nijar murna kan muƙamin da ya samu, inda ya kuma jaddada nuna goyon bayansa ga Nijar. Sanarwar da ma'aikatar tsaron ta fitar mai ɗauke da hotuna da kuma rundunar tsaro ta Nijar ta wallafa, ta bayyana cewa an gudanar da tattaunawar ne tare da Sakatare Janar na Ma'aikatar Tsaron Nijar Birgediya Janar Sani Isa Kace da kuma daraktan harkokin wajen Nijar Kanal Hamadu Dijebu Barte. Sojojin na Nijar sun ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin China da ƙasar, musamman ma ta fuskar tsaro da kuma tsawon shekaru, inda ta ce alaƙar ta ƙunshi horarwa da sayen kayayyakin sojoji. Ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja a kan sojojin Nijar idan ba su miƙa mulki cikin gaggawa ba ga farar hula. Duk da ta ce har yanzu tana bin hanyar sulhu domin shawo kan matsalar. Sai dai sojojin na Nijar sun ce za su mayar da martani akan duk wata barazana da za a kai musu daga ƙasashen waje. Soke fasfon tsofaffin jami'an Nijar. Ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta soke fasfo ɗin wasu daga cikin jami'an gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Nijar ANP ya ruwaito cewa waɗanda aka soke fasfo nasu sun haɗa da tsohon firaministan ƙasar Ouhoumoudou Mahamadou da tsohon ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar Hassoumi Massaoudou. Haka kuma an soke fasfon tsohuwar jakadiyar Faransa a ƙasar Mrs. Taken Aishatu Bulama da kuma na babban jami'in fadar shugaban ƙasa AG Bula Resha da na tsohon mataimakin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Takobokaye Duje Dijebu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya saukar da zaman lafiya a ƙasashenmu, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.